Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Abin da ke cikin zuciya na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kansa a ƙasa, bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Da sauri Umaima ta tashi kamar dama zaman jiransa take. Gaishe shi dai ya amsa, ƙirjinsa na wani irin bugu. Da Afra ya fara yin tozali sai da zuciyarsa ta wani irin tsalle. Tunaninsa zai ganta zaune kusa da Afran. Bai shirya ganinta a lokacin ba, sai dai a take ya ji babu abin da yake son gani kamar ita. Da ƙyar ya ja ƙafarsa a kasalance ya ƙarasa shigowa falon ba tare da ya lura da Umaima da ke faman washe mishi 32 teeth ɗinta ba. Iyakar shaƙa ta shaƙa, musamman yadda ta ga gaba ɗaya daga Sultan ɗin har Safwan ɗin sun ba da attention ɗinsu a kan baƙuwar. A zuciye ta wuce ciki tana sake jin wata irin tsanarta. Da mama ta dawo ta tarar da Afra, murna sosai ta yi, ta rasa inda za ta sa ta saboda farin ciki. Har zuwa dare ana abu ɗaya. Hira sosai tsakaninsu har ba su san lokaci ya ja haka ba, babu wanda ya nemi abinci. Ba kuma su bi ta kan Umaima da ke can ɗaki tana ƙunci ba. A tare suka shigo da Abban da Dadi. Suka zauna a falon. Sultan da Safwan kowa na ƙoƙarin gaida Abba. A kunyance, kowa da tasa manufar a zuciyarsa. Ya amsa musu a sake haɗi da 'yan tambayoyi. Tare suka ci abinci da iyayen nasu, sannan suka tafi suka ba su waje don su samu damar tattaunawa. Zancen tafiyar Sultan Dadi ya yi wa Abba, inda ya roƙi alfarma zai zauna a tare da su har ya kammala. Abba bai ji daɗin alfarmar da ya ce ba, don shi ma ai Adnan a nan ya zauna bayan sun tafi kuma har ya ƙarasa karatun shi. Abba bai taɓa biyan ko sisi ba. Sai wajen 9 Abba ya tafi bayan Dadi ya sa su Sultan sun maida shi gidan Hajiya sannan suka dawo gida. Daga nan gidan Afra ta fara yawon zagaye dangi. Safwan ne ya ɗauki nauyin yawon nata, duk inda za ta ba ta da matsala. Zamanta da Umaima bai dame ta ba, bata ma san mene game da ita a zuciyarta ba. A tunaninta ma haka yanayinta yake, shi ya sa ta ɗebe ta, ta watsar ta ci gaba da harkokinta. Kamar tana gaban ummanta. Dama can ita ba ta da duhun kai, balle yanzu da suka waye suka goge da rayuwa. Hutu da gayu ta kowane ɓangare, ga uwa uba kyawun da Allah ya ba su. Kafin ranar tafiyar Sultan, Abba ya riga ya kira Umma ya sanar mata, ta yi farin ciki da zuwan nata. Don ita har ga Allah tana son yaron da nutsuwarsa. Ta daɗe tana yi wa ɗaya daga cikin yaran nata sha'awarsa. Idan Allah ya ƙaddara ya ce yana son ɗaya daga cikinsu, za ta tsaya masa da dukkan support ɗinta. Bayan haka ma, Mama ta cancanci a so zuri'arta, mace ce mai kirki da sanin ya kamata. Shirye-shiryen zuwansa kuma kamar wanda za su yi baƙon da babu irinsa. Amra ta sa ta gyara masa ɗaki guda a nan cikin gidan. Ta kuma yi masa gyara sosai irin yadda take ƙara koya, yadda ta gyara gadon ma kaɗai ma abin kallo ne. Sannan ta kawo wasu flowers masu kyau ta jera su a kan gadon, ta rubuta "Welcome home". Ta rubuta "Welcome home" da su, ya ba da wani irin tsari mai ƙayatarwa. Bayan ta gama, Umma ta sa ta yi wanka ta shirya cikin shigar simple doguwar riga na atamfa da Adnan ya taho musu da shi da zai zo. Ta ɗaura ɗankwalin kamar yadda take bin wani tutorial na ɗaurin ɗankwali a YouTube. Sai ta yafa ɗan madaidaicin mayafi ta bi ta feshe kowane lungu da saƙo na jikinta da turaren Fantasy mai sanyin ƙamshi. Tana fitowa Umma ta kalle ta, a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa abin da take hasashe ya kasance. Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Ita kanta Amra sai ta dinga jin ta so empty, tana jin wani irin nervousness kamar za ta shiga ɗakin jarabawa. Bata san me yasa take jin wani irin attachment da baƙon da zai zo yau ba. Baƙon da Umma ta ƙi faɗa mata ko waye ne, sai dai ta tabbatar da irin matsayin da yake da shi wajen ummanta. Kai tsaye airport suka wuce kamar yadda ta san inda za su tun kafin su bar gida. Sanda suka je jirgin bai sauka ba, waje suka samu suka zauna. Can sai Adnan ya excusing kansa ya bar ta ita kaɗai. Tana nan zaune can ita ma ta miƙe ta fara takawa a hankali tana kallon tsari da kyawun wajen. Daga can gefe ta tsaya ta haɗe hannayenta biyu tana kallon yadda mutane ke kaiwa da komowa tun daga kan mazauna ƙasar da ma masu shigowa. Can gefen wani ruwa ne yake tashi da ɗan ƙarfi yana jiƙa wasu fulawoyi masu ban sha'awa. A hankali ta soma takawa har ta isa wajen, ta tsaya tana kallon wajen sosai cike da burgewa.
Ta shagala sosai wajen kallon ruwan har bata san lokacin da suka iso wajen ba. Maganar ya Adnan ta riska a saman kanta sai ta jiyo da sauri. Idonta ne ya sauka a cikin nasa da ya buɗe su sosai yana duban ta. Kallo irin na tsanaki mai tattare da ma'anoni da yawan gaske. Bata shirya ganin shi ba, ba kuma ta ɗauka haka yake ba sai da idanunta suka ɗauke ta zuwa duniyar nasa, idanun da ke ci gaba da yawo a kanta. Kasa ɗauke idon yayi, ya manta da komai da kowa balle ya tuna da Adnan da ke magana a gefe. Kanta ta yi saurin saukewa ƙasa jin yadda zuciyarta ke wani irin bugu da ƙarfin gaske. Ƙoƙari take ta tattaro maganar da za ta yi tun kafin ma ta ji muryarsa. Tana cikin kokawa da ƙwaƙwalwarta muryarsa ta sarƙi numfashinta. Ta sauka har zuwa tafin ƙafarta. "My Amra," ya kira sunan a hankali yana lumshe idonsa. Bata iya ɗagowa ba, sai dai ba ƙaramin jin yadda ya kira sunan nata ta yi har cikin kwanyarta ba. "Ya kuka tsaya a nan ne, Sultan? Mu wuce gida." Adnan ya ce yana juyawa ya yi gaba ba tare da ya fuskanci komai ba. Ashe tun kafin su ƙaraso wajen ya tsaya daga baya suna magana da wani bature. Baya ya ja sannan ya nuna mata hanya tare da furta, "Ladies first." Wucewa ta yi gaba da ɗan sauri ya bi bayanta yana jin komai na warware masa. Tamkar duk wata matsalarsa ta kau. Tamkar don shi kaɗai aka yi ranar. Ya ganta fiye da yadda ya yi tunanin ganin nata. Ta yi masa fiye da tunanin mai tunani. "Hayati," ya furta a can ƙasan maƙoshinsa bayan ya maida kansa ya kwantar a jikin kujerar cab ɗin da suka ɗauka zuwa gida. Suna isa gida ta yi sauri ta wuce ciki tun kafin su tadda ta don ba za ta iya da idanun nan nasa da suka birkita mata tunani ba. Tana buƙatar lokacin da za ta zanta da ƙwaƙwalwarta ta samu damar tuna komai. Wani irin yanayi da bata taɓa fuskantar kanta a ciki ba take jin ta a yanzu. Bata san wane irin abu ne haka mai ƙarfin gaske yake sake ingiza ta ba. Tana kwance tana juyi a gado ita kaɗai. Ta tashi kamar an tsikare ta, a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito zuwa ɗan koridon da zai sada ka da main falo inda take jiyo maganganunsu tare da Umma. Muryarsa kamar kiɗa haka take ta keta ƙofofin cikin kunnenta kai tsaye zuwa birnin zuciyarta. Laɓewa ta tana hangensa magana yake da Umma cike da girmamawa da natsuwa. Sai ta maida kallonta wajen Umma, farin cikin da yake kan fuskarta kaɗai ya isa ya tabbatar mata da yadda Sultan yake da muhimmanci a wajen Umma. Da baya da baya ta dinga tafiya har ta faɗa saman gadonta. Ta faɗa kai tana ɗora hannunta a saitin zuciyarta. Sai dai a daidai wannan ranar, a daidai wannan lokacin Abba na zaune tare da Dadi suna tattaunawa a kan maganar Safwan. Bayan ya samu Dadi a daren ranar ya sanar da shi buƙatar zuciyarsa. Shi kuma Dadi bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen samun Abba har gida ya isar da saƙon Safwan. A take Abba ya karɓi maganar ya yi na'am da ita, don dama tun zuwansa Hajiya ta yi masa maganar. Jira dama ya yi su neme shi da maganar shi kuma ya amsa. Sanin cewa yaran nasa babu wanda suke kulawa ya sa bai wani ja maganar ba, ya amince a tunaninsa babu wata matsala da za ta taso. Ba ƙaramin farin ciki Dadi ya yi ba. Dama su burinsu tilan ɗansu ya samu abin da yake so tun bayan tasowarsa suke yi masa sha'awar yaran Abban, musamman Amra da ta kasance ta fi Amra nutsuwa da hankali. Duk da ita ma Afran ba ta da wata matsala. Tsaye ya yi yana kallon yadda aka tsara da ƙawata ɗakin. Ƙamshin da yake fita mai daɗi da saka nishaɗi. Lumshe idonsa ya yi ya buɗe su a hankali yana tariyo komai. Ganin da ya yi mata yanzu bayan wasu shekaru ya sake tada tsohuwar ajiyar zuciyarsa. Yanzu ne daidai lokacin da yake jira, lokacin da zai buɗe mata birnin zuciyarsa. Ya ba ta dama ta shiga ciki ta yi yadda take so ba tare da wani abu ya gifta ta ciki ba. Zuwansa ƙasar da yadda Allah ya canza tsarin tafiyarta ya tabbatar wani plan ne da Allah ya tsara hakan ta faru. Sai dai yana ji a ransa kamar addu'arsa da ya jima yana yi ce Allah ya karɓa. A daidai lokacin da ya dace da su duka. Mission ɗinsa biyu ne yanzu kuma su ne cikar burinsa, su ne rayuwarsa. Ba zai iya rayuwa babu ɗaya ba, zai yi duk yadda zai yi ya ga komai ya tafar masa daidai.
Juyi kawai take ita ma, tana jin yadda innocent zuciyarta ke buɗewa a hankali, tana jin tasirin idanunsa na occupying kowane lungu da saƙo na ciki. Sosai suka samu tasiri mai yawa a kanta, sai ta ji tana son sake ganin su. Ta sake sa su a cikin nata, ta yi analyzing komai a kansu. Ko ta gano dalilin da ya sa suka ɗaɗɗaure ta haka. Murginawa ta ta ɗauko wayarta ta hau WhatsApp ta nemo kan sunan Afra, sannan ta ajiye mata message ganin ba ta online. Ke ce kike karatun novels? Idan mutum ya ji wani irin feeling daban da wanda bai taɓa ji ba a kan wani, me kenan? Duk wajen mintuna sai ta duba ta gani ko ta yi mata reply, har ta gaji ta kashe wayar gaba ɗaya ta kwanta. Bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba, sai farkawa ta ta ganta ta yi ɗai-ɗai, iska na kaɗa ta. A guje ta faɗa toilet ganin har ta fara makara, ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah a ɗakin. Sannan ta fita zuwa kicin. Baccin da ya yi ranar zai iya cewa ya daɗe bai yi irinsa ba. Jinsa yake so complete, ba kamar yadda yake jinsa a da ba. Ko da ya tashi da ƙarfinsa ya tashi. Ya hau shiryawa a tsanake saboda zuwa ya fara abin da ya kawo shi. Yana jiyo maganar Umma a falo, da alama waya take. Fitowa ta yi ganinsa ta katse kiran tana sake faɗaɗa fara'ar fuskarta. Ya zame ƙasa ya gaishe ta cike da girmamawa, ta amsa a sake. Amra na kicin, jin maganarsa sai ta tsaya cak tana murmushi ita kaɗai. Tana ji ya zauna bayan Umma ta ce ya zauna ya breakfast kafin ya fita. Sai kuma ta ɗan buɗe murya ta kira ta. Wani irin zullo ta ji zuciyarta ta yi. Ta ji kamar ba za ta iya fitowa ba sai da ta fara wanke hannunta. Ta goge sannan ta jero komai akan ɗan madaidaicin tire. Ta ɗauko ta nufi falon. Yana zaune yana facing hanyar kicin ɗin, idonsa tsaye ƙyam akan hanyar. Tana fitowa ta soma ganinsa. Shigar ƙananun kaya ce a jikinsa, sun karɓe shi sosai. Sai ƙamshin turarensa da ya cika wajen kamar za ta haɗe. Haka ta daure ta ƙaraso ta ajiye masa a gabansa. Ta ɗago za ta miƙe ya yi mata murmushin da ya saka ta kusan narkewa a wajen. Good morning. Ta haɗa su da ƙyar tana yin gaba tana bin hanyar kicin ɗin. Good morning, ya amsa yana sakin siririn murmushin da ya ɗan fitar da sauti kaɗan. Tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin ta tsinkayi muryarsa a tsakiyar kanta. Thanks, my Amra. Juyowa ta yi ta kalle shi na ɗan wasu daƙiƙu, sai ta juya ta shige ciki da sauri. A jikin ƙofar kicin ɗin ta jingina tana mai da numfashi. Me yake faruwa da ni? Ta tambayi kanta tana dafe gefen zuciyarta. Ta jima a tsaye har sai da Umma ta shigo tana ƙare mata kallo. Saurin barin wajen ta ta wanke kayan da ta ɓata tana son daidaita kanta. Bayan ya gama tana ji ya ma Umma sallama ya tafi. Ajiyar zuciya ta sauke ta fito ta wuce ɗakinsu. Tana zuwa ta ga wayarta na haske. Da sauri ta kai hannu za ta ɗauka ta katse, Afra ce, sai kawai ta buɗe WhatsApp ɗinta don ta san ƙila magana ta yi mata. Ta ji shiru shi ya sa ta kira. Dama kuma ta matsu ta yi mata reply don ta kasa gane kanta baki ɗaya. Yeah, someone has fallen so deep, Afra ta ce da wani ɗan emoji na tsokana. Is this love? Ta reply tana hasaso abin da Afra za ta ce. Katse mata tunani ta da dogon bayanin exactly yadda take ji. A ƙarshe ta haɗa da tsokana. Kashe datar ta yi ta ajiye wayar ta kwanta a hankali tana jin zuciyarta ba ta yi mata adalci ba. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Idan kuma har abin da Afra ta faɗa akan one side love gaskiya ne fa. Idan ta kasance shi ba shi da feeling a kanta fa, ya za ta yi kenan? Yadda take jin sa daga jiya zuwa yau wani babban al'amari ne mai wuyar fassarawa. Wannan ranar sukuku ta yi shi, ta rasa abin da yake mata daɗi. Duk sanda ta ji za a buɗe ƙofa sai ta yi tunanin ko shi ne. Zuciyarta na fusgarta zuwa son sake ganinsa. Har dare bai dawo ba, da ta gaji da zaman sai ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta. Idan na ce ban taɓa ganin Safwan a irin farin cikin yau ba, ban yi ƙarya ba. Ka ga yadda ya yi bayan na ba shi labarin yadda kuka yi da Prof? Ai na san dole ne ya yi farin ciki. Ni kaina ba zan iya misalta yadda nake ji ba. Allah dai ya tabbatar da alkhairi ya nuna mana. Amin, Mama ta amsa tana cike da farin ciki. A ɗaki Umaima na zaune gaban mirror tana make-up. Afra ta gama haɗa kayanta waje ɗaya. Dan a yau take son komawa gidan Hajiya. Dan ta fara mata ƙorafin ta ƙi zama a nan, ta gudu gidan 'yan gayu. Dole ta sanarwa Mama za ta tafi duk da bata so ba, amma da ta yi mata bayani sai ta ce shi kenan. Da kallo Umaiman ta bi ta ganin ta ja jakarta za ta fita. Tafiya za ki yi?
Ta tambaye ta tana sauke brush ɗin hannunta. Ya, kina murna ne? Me zai sa zan yi murna? Na kamar baki so zuwa na ba yanda kike ta haɗiye min rai. Sai ta share magana ta ce, kina da lambar ya Sultan ne? Ina so na kira shi ne masa ya hanya. Girgiza mata kai ta ce, dama na san buƙatar ki ce ta kawo ki. Ba ni da ita. Idan kin matsu ki tambayi mama. Ta yi gaba abinta tana tsaki, ta tsani rainin hankali. Ba ta kula ta don iskanci sai da tata ta kawo ta. Idan ita ce ma Sultan ba za ta iya da irin Umaima ba. Ba aji sam, gashi ba ta da kunya ko kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.